أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها، وأشهدوا إذا تبايعتم، ولا يضار كاتب ولا شهيد، وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم، واتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna cikin Suratul Baqara, aya ta 282. Amma kafin a shige ta akwai matashiya ga abun da yake cikin aya. Fihi salamun wa alaikumus salam. Na'am. Wala hum yahzanuna. A'a, ina ka samu la mahbubi? La yahzanuna ya ce la khawfun alaihim. Wala hum yahzanuna ala amrin mahbubi. Ba za su yi baƙin ciki ba akan wani lamari da ake so. Wato duk abin da ake so za su same shi. Mutuwa ne za su yi, ga mai tsare masu gida. Yanzu baka gani ba ko tafiya za ka yi, mu tsaya a almajirai, ba abin da yake tunani sai makarantar shi. In yana da hankali. Ɗan ko dama taro sisi yake tsinta, ɗaurin aure na tasowa zai tafi. Jana'iza tana tasowa sai ya tafi. Janaza, malaman addini sun yi magana cewar fardu kifaya. Sai inda ta zama dole. Amma ba zai yiwu ba mutum kullum misalin yana koyarwa ya kama hanya tafi janaza. To idan ka zo ka tadda wata gawar fa. Yaron nan ba abun mamaki ne ba ka tadda yanzu kamar wani yaro nan a wasan a makarantar mu. Cewa aka ce wai sai da abun wai ba shi haushi ko me yarinya ta gaya masa kawai ɗauka ya tuɓe daga shi sai singileti ya ɗauke ta zai maka da bango. Aka riƙe shi. Ta ga wannan majanuni ne. To irin wannan abin in ya taso baka nan fa. Kaga in ka dawo ka tadda an yi gawa ko an fasa wa wani kai, kaga fihi huzun. Fi amrin la tuhibbu an tarahu.
To kaga ko a'a wani yaro ya ɗauki wani abu ya cika wani. Wani yaro ne aka samu kawai da yi gudu aka dawo da shi, ya ɗauki wuƙa ya luma wani yaro. Irin ‘yan ƙananan wuƙaƙen nan. Wani yaro a'a da wani matsa mashi zai tashi da asubahi ya kai shi makaranta, ainihin aje a yi sallah da shi da asubahi, sannan kafin nan ya gama musu abinci zo ya karya ya wuce ya kai yaran makaranta idan ya yi kaza sai ce za ka gani. Kawai yana dafa abinci yana gamawa ya maka abincin fiya-fiya. Malam ya ce, to malam ba shi gashi malam na nema ya zama bera ba. Wanda yake koyarwa idan ba za ka iya koyarwa ba tsakani da Allah kwanda ka bari. Duk da zai yi kila nemo ka akai don Allah zo ka riƙa, sai ka ce masa tsakani da Allah ba zan iya ba. Ni dai ba zan zauna in yi abu ba zan je wani wuri ba. Na san duk sana'a zan yi, ina sana'a ta na sabgar. Sai a ƙyale ka a nemi wani. Amma duk mai sabga. Idan juninka ka tafi, aka baka shugabancin maka to wata zanko za a yi baki, za ka yi baƙin ciki, za a yi baƙin ciki. Banda a haɗa da du'a'i. Rabbi salli. Kaga yara sun haɗu, sun haɗu, suna tsalle-tsalle. To kai ba abin dariya ne a gare ka, sai dai ka dinga rabbi salli, rabbi salli. Mata sun yi haƙari, sun kewaye, sun cakuɗe, sun yi minti 30 ɗin kaga ai ta yawa. A samu su dawo aji. Su tashi su koma bakin aji su yi kwatsam a ƙofar makaranta kana rabbi sallim. Wannan fa baya gari. Mu fa ƴan Nijar nan baka gan shi ko daga yau. Ka da sun da zuwa ko da ke ɗan Kano ne. Kullum ina hanyar Kano kawai.
Idan an bani ƙa'idojin da na karanta ko an karanta mun, zan iya cewa ba zan iya ba.
An karanta maka. Wani dama kana ciki. Yanzu abu misali na ce maka Malam Muhammadu Sani na ga baka komai don Allah zo ka ɗaukan mana turanci a makarantar mu. Ai ka san makarantar nan ba sai an gaya maka ita da 'ya'yanka a ciki. Kana ƙofar makarantar ka riga ka san komai, wai ganin ka ɗan gida sai ka ɗauka. Sannan kuma akwai dokokin makarantar. Makaranta ba a kaza, makaranta ba a kaza, makaranta ba a kaza, makaranta ba a kaza. Wanda ake da iko da su ɗin kaga ai duk ba za a dawo ba sai an jaddada dokokin nan. Ba a dukan da wuce iyaka, ba a yin kaza don duka muna duka amma yana da ƙa'ida. Ba a kaza, ba a kaza shine ka san lamarin garin. Amma ka san ai a wannan makarantar ba a zuwa saukar karatu. Kaga sai ina zuwa kawai sai duran tarar ka tafi saukan karatu. Ina Malam Muhammadu Sani je ya tafi saukan karatu. Sai kai saukarwa saukan karatu. Wani ɗalibin abokinsa ne yake sauka suka tafi abin ya zama lalura. Ke to shi kenan kana dawon ce to na sauke ka. Ba mu littattafan da muka baka. Shi kenan kawai. Haka ƙa'ida take. Idan ka san ba za ka iya ba to ka bari. Malami kuma aka ɗauke ka ba a ɗauke baka akan kaza ba. Akwai wani abu da malamai ke so su ɗauka sai su ɗauki me kuke ce masa? Ka ga da ka san abin da ka yi turanci. Part time yake. To a haka kowa yana ɗauka makaranta na zo na gama darasi na ni saboda haka na gama. Makarantar Islamiyya ala dawami ne. Ana koya musu karatu da tarbiyya. To sallan azahar ƙarfe 1 shine magama. Idan ba za ka iya sallah ƙarfe 1 ba, kai mai karɓa na biyu kada ka zo. Ba kuma maganan a ce maka kana makaranta wani ya zo ya tsaya a ƙofa ya buga maka waya. In an ce ka ajiye waya to ka ajiye waya tunda yanzu ba lokacin ka ba ne ba.
Akwai wanda aka ba shi iko ya riƙe waya, shugaban makarantar. Amma kai baka da iko ka buga waya, idan ka buga waya ka buga haram. Sai ka jira sakamakonka a duniya kafin lahira, don tabbas sai ka gan shi a duniya, kuma ka rasa mai kai wa Allah. Kana buga waya a makaranta. Wannan magana ko ka ji ta ka yadda ta ko ka ƙaryata ta an ka samu ma, amma fa ba cikin masallaci ba. Kana iya karatar da wani ya ce da kace buga waya a makaranta sai na gani ƙarya kake. Ce ba ƙarya nake ba, gaskiya nake. Sai dai amma kila ba za ka sake zauna min a nan ba. Sai abunka. Ka fi ƙarfi na. Kuma an kasa da ce ƙarya kake magana, ce ba ƙarya nake ba, gaskiya nake. Kuma wuje zuwa. Ballantana a ce a'a, ka zo makaranta, ka shiga makaranta, ga ɗalibai, ka tafi sayo ruwan sanyi. Ko kusa da ruwan akwai kunu, ka tafi shan kunu. Ko ga wani ya ajiye maka abinci, ka zo ka ci abinci. A ina za ka ci abinci? Abinci a makaranta. Duk wanda ko walima ka kawo abinci a makaranta ko za a kifar da shi. Kana kawai yan boko walima? Sai islamiyya su ne dolaye da ba su san aikinsu ba, ba su san mutuncinsu ba, ba su san cewar suna da kima ba. Kana zuwa ka ce musu me haka? An ce maka abinci muke nema, ha? Kashe kayanka. Ya san an wuce abincin ku. Muka san shirin da kasa a ciki. Abu duk cikin kura, ko da baka faɗi haka ba, kai ka san daraja abinci ba ma ci. In ba me yake da suna menene malamin addini kila shekara 20 kana koyarwa amma bai san ba a cin abinci a makaranta ba. In ba ka da lafiya za ka rubuta ba ni da lafiya. Wanda yadda ma abun ba wani girma yi ba, ana maka musamman ko da baki ka faɗi ba ni da lafiya, ina fama da ulsa, an ce in dinga cin abinci, kadan awa ɗaya ban ci abinci ba, ba wanda zai daka ta kai. Yayin ka zo da abincin ka je ta je shi shiga can ofis ka je, in ma ofis ɗin ku bai muku ba, kai shi can ofis ɗin abin nan ka je ka haura ka ci abinci ka sakko ka zo ka tafi inda za ka. An san baka da lafiya. Biyan ka ake ko ba yawa. Alƙawali kai kace sun yi maka. Yayi ma yayi ma ba a matsayin su ba, shi muke da shi, shi za mu dinga biyan ka wannan. In ka ga bai ma ba ka ajiye mana aiki. Kafin ka ajiye aiki wani ya ajiye aiki ko wasu sun ajiye aiki. Kuma da suka yi aiki ba gaba ake da su ba. In suna da bukatan abubuwa masu zo su faɗi, a nuna ma faɗi ana masu. Duk makaranta tana da dokoki, dokokin aiki. Kamar yadda aiki wannan aikin kaza ne, sai dai ana dobulin. Ka ce kana principal ka haɗa da aikin mataimaki. Kana da mai ike da suna ga principal aikin sa ba mataimaki. Yau a makarantunmu yanzu sai ka samu idda a rubuce ne. Darasi ɗaya sai ka ci da shi da malami uku. Irin su malam turanci. Mai karantawa daban, mai gyara karatu daban, mai lura da ɗigo da fasila daban, mai lura da kaza daban, duka a darasi ɗaya saboda ɗan gata ne. Ta amma ba za mu iya yin wannan ba. Su ma da suka faɗin a rubuce ne, ƙarya ne, bai yiwa in ma an yi da ne suke, amma ba yanzu ba. Su shiga ajin ma. Duk muna makarantun muna kallo, ai duk danginmu ne, ba daga waje suke ba, a nan cikin gida suke. Saboda kana haka nan ne ka'ida, idan za ka yi koyarwa islamiyya to ka riƙe domin kada a samu haɗari. A samu haɗari. Shi kenan. To, wa fi ma ya ati kai ba fa tambayoyi za a yi. Yanzu wannan tangar da guda uku take tambaya. Me? 279. Dama ƙarshe kenan, na'am. 70. Na'am. La qibala lahu. Kai wasali da Allah huta. Yi wasali. Duba isa daidai qibala.
To la qibala lahu bi harbin min Allah, ba zai iya fuskantar fada da Allah ba. Qibala ba zai iya, ba shi da gaba da gaba da Allah. Fiska bai da fiska da zai gaba da gaba da rundunar Allah. Bi harbi min Allah. Saboda kadan abin da zai fi masa idai da cin riba. Ba tawili ba kaza. Ba zai iya faɗa da Allah ba. Matashiyan yau wa fima ya'ti ta'limatun likaifiyati mu'amalati aqdi dairi wa kitabatihi wal ishadu alaihi saunan lil mali. Ayyo Allah, Allah gaba mu yi dukkan harkokinmu na al'ada ne. Kai mu'uzami, tunda an ana cewa dukka in ka ga mafi yawa haka ake yi. In dai bashi ne da baki, sanarwa da baki, kai hatta mitin. Ina daga cikin wanda yake na ce na daina mitin. To tun da ke haka ne sai mu yi zaman jahiliyan gaba ɗaya. Za ka iske mutum zai zo mitin babu alƙalami babu biro. Shi ya haddace. Shi kuma to ko da yake galiba ne za ka tada mitin ɗin bai da manufa. Babu wata manufa da ake so a cimma takamaimai mai abu. Abu da manufan nan yake koyon ma me manufa, akwai ma wani manufa a wurin, to menene manufa, to me kuke ganin manufan? Subhanallah, kana darasi kana malamin makaranta ba ka san matsalolin da ke damun ya ɗaliban makarantar ba. Ka kai malami za ka koyar da addini baka san manufan da kake so ka cimma a addinin musulunci ba. Baka san manufan da kake so ka cimma a wannan al'ummar ta Annabi Muhammadu. Ai ko bai dace ka koyar ba, ai ko sai da sallame su. Yana koyarwa ne ko tana koyarwa ne don ta cimma manufa kaza. A addinin musulunci akwai rauni kaza, tana son ita za ta tada komaɗa ko ta kafa fandishin komaɗa ko masu neman tada komaɗa ta taya ita ma a ɗaga tare da ita. Tana son yaran nan su zama kaza, yaran nan su zama kaza, yaran nan su zama kaza. To shikenan ga darasin mutala'a an baki. Kaga sai da duba darussa masu manufa, mawdu'ai masu manufa, ta gutsuro wannan, ta gutsuro wannan, ta tattara ko ta rubuta nata abin da ke damunta a al'umman Annabi Muhammadu, ta je ta gutsuro ta tattara ta ajiye ta dinga ta karanta waya ta gama ce haka ake so ku zamo, haka ake so ku zamo, kada ku zamo kaza, kada ku zamo kaza. To babu wannan manufan, to kuma babu wannan manufan me za a samu a koyarwa? Sai dai aka yara su ta ihu, su ta ihu, har su yi hadda, su haddace abubuwa ba san me ake so a yi ba. Sun yi haddan kalmomi amma ba su da bambanci rayuwarsu da rayuwar 'yan gari. Ba su wuce, ba su san a ce hayya ala sala su ruga da gudu masallaci ba. Wanda al'adar ma iyayen su idan baban ku kullum ana kiran sallah ya kama hanya ta masallaci to za ka duk iyayensa sun ɗauka. To amma shi bai san abubuwa da ba ya ɗauki iyayensa ya tura makaranta. Malamin makaranta ana cewa lokacin ya kalli agogo kai ya cullata babansa. Shi kuma wancan ba zai zo ba, ai sallan ƙarfe kaza za a yi, zan je in tsaya daga waje suna gama sallah in wuce aji. Kafin su gama tasbihi ma ina cikin aji. Wannan ka gabce darasi don ai sallah da kai yafi su ga sallarka, su ga tsoron Allahnka, su ga malami yana sallah yana kuka. A wurin malam za a gani. To yanzu ko za ka ce kana da shekara 20 amma baka taɓa ganin malaminka da yake sallah yana kuka ba. Tukuna ma ka ga sallar shi. Mutumin zai tafi culla ta harkokinsa. An kai masa magana ce ka ce an ce maka ba na sallah. Can inda zan je na sallah saboda ina da uzuri kaza, saboda ina da uzuri kaza. Don kana da uzuri kaza, uzuri kaza sai ka zabge mana hakkinmu.
Mu yara su saka gaba su dinga kallon ka kawai. To za ka ga akwai wani nau'in darasi. Har mai kun manta ba ku manta ba maganan wani halifa me ya ce farkon abin da za a koya wa ɗansa? Ka Allah sa kuwan samu mai tunawa, eh? To ai ba san wanda ya faɗi ba, ina zan mu'azari. Da kun bari ɗaya ya faɗi da ya ci kyauta. Hmm? Hanna auna zan ba ku wani abu. Sai dai ba ni da shi ya kai ce ga fansar taɓa ka damin da abuna. Shi ne zan maka to ina na gaishe. Ta yi bijinta. Malami ya fara gyara kansa kafin ya fara tarbiyyar kansa kafin ka tarbiyyantar min da ɗana. Saboda idon ɗana da na ɗauko shi na kawo shi yanka idonsa na kanka. Ko da lokacin da aka kawo shi ya yi maka haka, shi ba ruwan shi da kai, ruwan shi da kai, ba zai kalla kai kallo ni mana, rabu da shi. Bari uban ya tafi, za ka gane kuranka. Kar Allah ya sa ka kalle ni. In baka kalle ni ba lami lafiya ka kalle ni da tsiyama. To saboda haka nan gyara kanka shine babba a gujen koyarwa kafin a je maganan kana da makharijul huruf, kana da sauti, kana da tatabiki suluk a karatunka, kana da kaza, ka gyara kanka. Tufafin da kake sawa ya kamata a ga tufafin da kake sawa tufafi ne irin na karamci na mutunci. Hula kake da ita ko rawani? Menene kake sawa, me kake sawa? Hatta idan ka sako takalmin da ya fi tsada, ka ga na ba ta yara za ka yi. Don sai dai ka tarbiyyanci ɓarayi. Kayan ka yi tsada da yawa, so za ka tarbiyyanci ɓarayi, za ka jefa 'ya'yan talakawa a halaka. Za su nemi irin rigar malam ba za su samu ba. Dole ka zama tsaka-tsaki, kai akwai aiki da yawa.
Bisa gyara kai ne da wuya. Wani lokaci ko mutum ya tashi sai wani abu da faru, in ya tuna cewa shi ma kanshi a jagule yake, sai ya fasa.
Wannan ruwan kakka fasa yi. Idan ka tashi kai sai ka faɗi to da karantarwa kake ba, za ka tsallake ayan, za ka tsallake babin. Sai ka faɗi ka ce to ni ma na ciki. Ai a gama ka ce jama'a mu roƙi Allah ya taimake mu mu iya gyara kawunan. Haka za ka yi kuma ka dinga faɗa a kanka sai ka ga Allah na canza ka, Allah na taimaka maka, Allah na agaza maka. In kuma aka tashi za ka yi min gyara ko ka tuwanta ne ban ce ka ci mutunci na ba. Ga sigar da za ka zo ka gane idan kai min wancan to cin mutunci kai min ladabtar da kai zan yi. Ba za ka fasa ba, ka faɗi. Tunda ka gane kana latti. Sai kuma ka zo kana cewa yara riƙe alƙawari. Wani alƙawari? Yaran kansu za ka ji suna cewa yau ustazuwa ne suna ana da duti, kaga sun zo da wuri. Idan babu duti shine wanda zai zo sai an yi nisa tukuna sannan zai zo. To ka gani, kaga nan aikin makaranta ne. Su ladabtar da shi. Kuma irin wa'annan bari tun da munafukai ne barin aikin su shi fi alheri duk da babu wa'anda su zo su kawai. Ku bari mu je fi ma ya ati ta'aliqatul likayfiyati mu'amalati akadin girman abun ne ma na tsaya kawai fa ina kambama abun kawai. Cikin abun da zai zo ainihin koyarwa ne kaifiyar yin mu'amalan ƙudurin bashi. Ma'ana siffan yadda ake mu'amalan ƙudura bashi. Wa kitabatihi da rubuta shi. Wannan rubuta shi ne shine nake ɗau. Aiki na kwance. Yau kiri mutum ka bashi kuɗi ya rubuta ni Algarkawi na karɓi miliyan 1 daga Igala ina son zan kai su ga ainihin wane. Rana kaza ga watan kaza ka dammara hannu, shi ma ya dammara hannu ya riƙe takardar a hannun shi.
Kai dole in ka kai can sai da takarda can. Ba ka taɓa miƙa musu ka dawo. In ka miƙa musu ka ce ba a yi ba fa. Shi ko wance zo takarda ce gashi nan na baka kuɗi ka kai baka kai ba, ina kuɗi. Yau kullum mu'amala haka ake. Za ka kai ba za ka karɓi takarda ba, za ka karɓa ba za ka rubuta ba. Zai ce ba komai ai nan da nan ne ba komai abun ne ya yi tsanani. To ya za a yi mun daga ta wannan harkokin yaushe za mu wani aiki? Hirar da kuka yi ta isa ku yi wannan. Gaishe gaishen banza da kuka yi da labarin ya isa rubuta wannan takardar. Sai ba wani abu ne mai tsamari ba, ko da yake magana in an duba rashin iya rubutunmu yana da asali, ba ma aikin gida. Ana zuwa yanzu an ka samu mutum zai tsaya ko ya iya karatun amma an ce aiki ba zai yi ba. Ba zai yi ba. In sha'i ka rubuta ba zai yi ba. Kawai sai ya zauna zai kofi nawa ne. Ga aikin nahawu ba zai yi ba, zai kofi nawa ne. Ga aikin sarrafu ba zai yi ba, zai kofi nawa ne. A gama fa'alala, fa'altum, fa'allala, fawani duk ita shi a banza an dawo ka gani. Abin da ke allo na lokaci ake rubutawa. Tambaya a kansa abin da aka sa allo na misalai shi ake rubuta a jarraba sai ka ga ba su ci ba. A malamai ne ko a'a a tasowan farko ne kai gashi nan dai ilal la tukadu tu'addu. To don Allah wanda bai baya yin aiki, baya rubuta insha'i, baya rubutun mutala'a, ya iya auna fahimta, baya iya sarrafu, baya iya tsayawa ya salluga, bai iya kaza da an ce rubuta shi gaskiya ne ta fa rubuta. Dandanan wani yaro musamman wancan kabilu sai su ce dan kai da zai kawo in rubuta. Sha'a ce ai ku manya ne bai kamata ku zauna kuna kuma wallahi bai iya ba. Sai ce to maza ka rubuta. Sai ya tashi ya kalla maimako ya ce nan ga kuskure, nan ga kuskure, nan ba ya kamata ba. Ai irin wannan rubutu a kwance kwance irin na mata ne bai kamata ka irin wannan rubutu ba. Bai ma san me zai gyara ma a ciki ba. To baya aiki. Kuna da wannan matsalar. So da dama zan je in karɓi yara an fito da su a daga gidan me za ka fito da su? Karatu suka zo yi ba a fito da su ba. Ce to mun ba su aiki malam kwana 3 su 80 mutum uku suka yi. Ya za mu yi mu bar su? Ga littafan kwara uku suka yi. Wanda bai kamata ka tsiye malami a gaban ɗalibai ba, amma da za ka ce musu ɗaliban ko ya aka ba ku aiki ba za su ce mun yi ce a yi haƙuri, a yi haƙuri, wallahi lalura, wallahi a yi haƙuri, mu dai a yi haƙuri a yafi za mu dinga yi. Wanda bai kamata ka tsiye malami ba, har malami ce ba su yi rubutu ba, kawai ba su yi rubutu ba. Kaifiyatin mu'amala a ga ce dan zuwa sauka ne, dan zuwa janaza, dan zuwa kaza. Abin da janaza fardu kifaya ne. Muna karatu na idan muka datse haka muka ce wannan ku tafi janaza sun isa. Mun musara ga Malam Musa zai je yi limanci a wurin wanne ne su yi ko menene, ga masu ƙarfin haƙa rami, ga masu tsofaffi masu yin lufa, ga komai a nan akwai mun datse a nan ya isa. Ku tafi janaza. Kai in mun ga muna iya kasa huɗu a tsaye kai biyar daga wannan filan zuwa waccan filan sun wadatar mu zama mutane a unguwa. To amma sai a runguma dukkan mu tafi mun samu wurin hira, mun samu wurin menene. To janaza ce aikin da ruwan za ta ɗauke mana abin da aka wajabta mana fardu kifaya kuma mun taimaki dan uwan ne mun raka shi. Amma za mu tsaya kai ya subhanallah. In ma ba mu je janaza ba hira mu. To saboda haka nan hi isa karatun ba a iya komai ba, karatun kawai ake zuwa. Amma an kace wa mutum zo rubuta min da Allah ya zo rubuta min na zo wurin wani ban gan shi ba, rubuta min zan wuce Abuja da wuri wuri. In ya zo ya ɗauki alƙalami ya ɗauki takardar. Ba ajin ka biyar ba, sauran aji ɗaya ka ƙare babban aji. To ai amma ne za a rubuta, kila in ya rubuta ba za ta karantu ba.
Ba ku aiki. Wal ishadu alaihi, da sa shaida a kai. Nan abu nawa ne? Kaifiyatu ko kaifiyati mu'amalati aqdi daidai. Kaga wannan sigan yadda abun zai tafi kenan. Wa kitabatihi wal ishadu alaihi. Wannan duka saunan lil mali, don tsare dukiya. Wa hibzan lil irdi, da kare mutunci. Ko takarda aka baka ka kaiwa wani, in katako ne ko kuma mugu ne. Mugu zai maka haka, katako zai maka haka. Kana kai takardar, kafin ka kai takardar ka wuce wurin masu photocopy, kila ₦50 da za a ɗauka min hoton wannan. Awwal, ga takarda an ce a kawo maka daga wuri kaza. Amma ka yi min rai, ka taimake ni, ka sa min hannu a bayan wannan. Ka karɓa. Shi kenan sai ka sa masa hannu ka karɓa. Ya baka takarda ta ba. Ran da ka ce ba a baka takarda ba, sai ya ce a na baka, ga inda ka sa hannu ka karɓa. Yanzu mun damu baka gani duk wanda suka bullo daga wuri mai ƙarfi, za ka ga malam ba su yadda su baka takarda haka. Sai dai su baka bayan sun yi photocopy kaza kaza kaza. Duk da akwai manyan manyan wurare da za ka ne akwai tashoshi. Haka ba shi takarda kai kawai zuwa kai ce miƙa ita. Wa tashilan lil qada'i, da saukar da sauƙaƙa wurin yin hukunci, kayan haƙƙinka ya fito. Waƙatan nisa, in aka samu gaddama. A fil khusumati, ba sai an je ce na ba shi kuɗi ya ce bai bani ba, ni ba zai ce wallahi tallahi na ba shi kuɗi dan gida so kaza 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 kaza. Ina in ka je kotu ba za ka rana kai masa wannan kwarwatan ba. Sai in an tambaye shi fara cewa na ba shi kuɗi ya kai bai kai ba, za ka ce karya kake, karya kake, na ɗauki kuɗi na baka. Ni baka bani kuɗi ba. Alƙali sai ce yana magana kana magana, tafi wata 3 ka koyi hankali tukuna. Kawai za ka ga wasa wasa kaman wasa, wata 3 a ina, in tafi gida wata 3 ina za ka ɗan sanda ya taso ya sama igiya a hannu. Amma ta ƙarfe kararrab. Ishe buje. Ga mota a je, amma ga wasu nan ɗaɗɗaure ana jira a haɗa ku. Za ku tafi can sai ka yi wata ɗaya ka yi hankali tukuna. Gobe in ana magana a gaban kotu ka miƙe ka ce wani ƙarya yake. A nan ne za a yi wannan. Kila ma ka tashi ka cakumo shi. A'a, gaskiyar ka zai ce ka ba shi kuɗi na dalili ka ba shi. Babu, to ga abu ya ba shi. Daga nan shari'a ta kan zai ce albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala ma. To yanzu yayin da ka bashi waye da waye, waye shaida, waye shaida, shine Allah ya sani na bashi. Allah ya sani. Ka tafi za ka rantse musu wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa na bashi, Allah ya gani na bashi. Kila haka haɗo manzon Allah ma ya gani, yana kuma kai ƙarya, manzon Allah bai gani ba. To saboda kana wannan kai makaryaci ne kawai. Shi idan in aka baka kuɗi kai malam muna abun nan, ina cin azaban mu'amala da mutane, musamman wanda suke cewa suna da addini. Mu'amala da su ya fi wahala. Yanzu kana mu ɗan boko bai ma fara karɓa ga ce a ba komai ke kace a malam yi ba ya ka ba ai dole sai rubuta ka gwada shi. Ka ce shi kenan ke ga 100,000 kaiwawa ne kaza kaza kaza, sai ce to da Allah kame akwai takarda, bayan jim akwai takarda, kawo takarda. A ka kai masa kawai shi kenan. Ya ce a'a malam ba a haka. Sai kama watsal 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 watsal, ya kama rubuta sa hannu a nan. Bari in karanta ma ka ji. Ni wane kaza kaza, ima gyara nan, ima gyara nan, ya gama ya ce to sa hannu, shi ma ya sa hannu, sai ya bar maka takardar ya ce gashi nan an ya karɓi kuɗi a hannunka. Ai ba a haka, amma mai sunan yana da addini kawai ya zo iyakace ga kuɗi an bashi ya ƙirga. Ya yi ƙoƙari ƙirga haka suke ko kuma ya ɗiba mai sa aljihu kawai. Mu da muke da dokoki aka ga mu ne muka fi barin dokokin ɗin. Ko da yake kamar misali ne shi yasa Yake cewa kaman ka sayo zinari ne ka rataya wa alade. Haka Qur'ani ke a nan. Ilimi ne mai zurfi muka ba san kimansa ba. Ce wannan ba sai an yi haka ba. In an bari ma yayi. Ce a wurinka ne yayi, a shari'a bai yi ba. Fa qala ta'ala, bari zan bar wurin haka. Ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Masu imani maza na ciki amma hadda mata. Idan kuka tashi kuka yi mu'amala ta bashi, tadayantum, ta'amaltum istithaqan, saboda amintarwa. Na san kalmomin ku an za ku ta dawo da su. Kaga kuka yi mu'amala saboda ku amintar bidainin da bashi, ka salamin irin salami. Kun san salami? Oda. Kana son yanzu mutum ya zo maka da taki. Nawa nawa zai zo maka, shi zai je kamfanin, nawa nawa za ka bani, ce zan baka shi a naira dubu kaza kaza. Ina son guda 200. Nan da kwana 15. Sai a rubuta, ka ɗauki 200 ka bashi. Shi kuma ya karɓa, ya san yadda zai yi samu riba. Ya samu ma kuɗin daga nan, ainihin idan misalin Fatakwal ne ya sai tarugu, ya wuce da shi can, ya sayar daga ɗauke kamfanin taki, ya riga ya yi buki. Daga nan ya sayo taki, kawo riba firiri, ga riba a wancan, ga tarugu ya ci riban tarugu, ya haɗa. Wannan hanya ce ta sauƙaƙa talauci, wanda annabi ya shirya wa al'umman annabi Muhammadu a magance musu talauci kafin gwamnati ta zo ta raba wa mutane dukiya. A kai kana da shi, an shirya hanyar da za a sauƙaƙa ma talauci. Sai dai rashin gaskiya ya hana ba za a yi ba. Ka ɗauko ka bashi, tadayantum ta'amaltum istithaqan bidaini, shine ka salamin ko qarad. Muqarrad mudaraba. Ka ɗauki dukiya miliyan 10 ka ba wa mutum mai mudaraba. Yanzu ga dukiya na baka, ka ci gaba da juya ta wata 6 ko shekara, wata 6 ma, kamar yanzu misalin wannan sallar da za ta zo. Akwai wanda ya san kan raguna, ya san kan bunsurai, ya san inda ake samu masu arha. Ya ce shi kuma bai da jari, to amma ga wani na da miliyan 5 a ajiye, yanzu ya za a yi? Ba ka ɗaukar kuɗi ka ba shi, ya je ku yi mudaraba. Ga miliyan 5 ɗan baka, ka je ka sayo awakin nan, ka sayar, ka koma ka saya, ka sayar, ka koma ka saya, ka sayar. To sai a ce a ba da wata 2 dai kawai, ko a ba da wata 3, sai farkon shekara. Saboda ya karkare, ya tantance, yi menene. To daga nan to shi kenan yanzu ga shi da kai kuma ka ba shi miliyan 5, shi ko zai je ya aiki. Idan aka samu riba, farkon abin da za a yi a musulunci nake magana, a ware riba. Ala, a ware uwar kuɗi. Ga miliyan 5 cif cif sun haɗu. Ka yi haka ka sauka su a ciki. Yanzu nan duka namu ne. Ga dubbanni, ga nerori, ga wane ne, ga sauran kaddara can, ga wancan ya kasa, da sauran wanda ya karye ragon ana jinyar shi, da sauran wane ne, duk dai a gaba. A ƙididdige riba a ce to a raba ta biyu, ka ɗauki ɗayan, ɗauki ɗaya. Shi kenan an raba biyu. Wancan ragon ba a yi masa kuɗi, in kana so ka ɗauka, ni in ba ka so ni in ɗauka. Duk an yi masa kuɗi, shi kenan ka tafi da kuɗinka, ya tafi da a ainihin shi ya yi riba, kai da kuɗinka da ribar ka, shi kuma ba kuɗi ba ƙwandala ya ci riba. Amma in masifa ta same ka a hanya, ba ganganci, ba ganganci. Kila an tare ku a hanya, har ka karya a hanya wajen gudu. To sannan kuma kun taso ba da daddare ba, kun taso da escort a bayan ku, to escort ɗin ma an bi ta kansu. To kaga wannan Ƙaddara ce daga Allah. Kai ka ɗauki asara. Duk abin da ya faru ka ɗauki asara. Kamar yadda shi nan ainihin bai ya samu riban kaza, ya je kaza, ya ɗauki kai kuɗi na je ka samu rabin riba, to yanzu ka ɗauki asara. Shine bambancin sa da na banki. Na banki ba mudaraba ba ne. Domin a banki ba a maganan asara. Amma duk abin da ya auku riba kawai ake magana, kuma ba dole shi riba ba. To kuma dai wannan karatu sai a koma littattafan fikihu, so suka ɗauki nauyin cikakken bayani. Idan kana da ganda, ba za ka iya ɗaukar muktasar, ba ka iya ɗaukar Askari ko Irshadu, sharhohin ma ka ɗauki sharhin ka rasa inda suka sa kai, ɗauko Minhajul Muslim zai sa ka a hanya. Ko ba komai in ya sa ka a hanya sai ka dawo ka karanta nasu, za ka samu bambanci ƙare-ƙaren bayani. Sai ka dawo ka duba ka ga yadda ake da yadda ake rubuta da misalai da wane ne, to shi kenan sai a yi haka. Shi ne ƙaratu ila ajalin musamma. An ce musamma sananne, faktubuhu, ku rubuta shi. Kada aka yi kaza, na ba shi kuɗi ya kasuwanci. Irin kana zaune ko da yakka ce. Ta ce wane wane ga wasu ‘yan 100,000 na sa su a cikin kai kasuwanci, daga nan yi mu raba riba. Kai kuma ka ɗiba ka zuba a kuɗinka, ba ka san naka ba a ciki, ba ka san nata ba a ciki. Kan ka je kawai dai ka dawo ka ga kuɗi da yawa, ka ɗauko 10,000 ta ce an ci riba ga naki. Ke kuma sai a baki shawara. Kar ki karɓi riba ba ki ga uwar kuɗinki ba. In ba haka ba kuɗinki kike ci. Ce to wane ina kuɗin, ina asalin kuɗin? A'a, sun tafi kasuwanci, to ka bari sai an haɗo su. Tun da kika ji haka to mugu ne ta ɓaci, ka ce ina son in gansu kawai za ki ce masa. Ko da ya ji karatu, Allah zai ɓata masa da basira. A ce zo kawo sauran, kaga zai ƙoƙari fito da kuɗin daga nan a dawo masa da su. Ya zo da 200,000 ki a baki, to an ci riban 10,000, sai ki ɗauke 200,000 ki so ki ce 10,000 Allah ya sa musu albarka. Kawo a koma cin daman da buƙata. Ya riga ya halaka su. Kuma ina za ki kai yayan, ina za ki kai ƙaninki ƙara? Sai dai zage-zage kawai. Ya kaci ki tashi ki samu baba ki gaya masu, ki samu mama su ma ba su da wani abu a tare da su in dai ba tsinuwa ba. Babban makamin su su tsine masa. To an tsine masa, tsiya ta sake karuwa kan tsiya. Ai kwanda ba shi. Faktubuhu, ko rubuta shi fa. Istisaqan, ana rubutawa ba wai don ba a yadda da kai ne ba, don tabbatar da bashi. Ai kaga me baitin kuna wa min al-hamaqati an tasida gazalata fatafukkaha bain al-khalaiqi talika. Yana daga cikin wawanci ka ɗauki kuɗi ka ba mutum baka rubuta ba. Ba ku da bambanci da wanda kuɗi naka ne a ce ba za ka nemi aminci ba, za ka ɗaure su ba. Sai ka ɗauki kuɗi ka ba shi ce gashi ka kai wa wani, a istawsik. Allah ka fitar da mu kudure-kuduren da muka yi. Ba na an yi kudure-kudure barkatai daka. Sai dai a ji kunya. Saboda nan dole a rubuta gashi guda kaza ne. Waraddan lin niza'i, kuma soke gaddaba. Shafi fa muka rikici sai ce shafi 291, an ka matsa masa ca 299. Kaga da zaka ce rubuto min shafi da wani, ka san da 91 zai rubuta. Shi kenan ka zo ya ce shafi, a shafi ce ai ka gama. An jarraba ce ka bani. Ka tantance kafin ka yi magana. Waraddan lin niza'i la lil wujubi. Wannan faktubuhu umarni ne ba na wajibi ne ba, na ainihin lin niza'i saboda gudun gaddama. Wal kaga istisaqin kenan. Wal yaktub katibu daini ainihin bainakum Katibun bil adali. Wal yaktub, ma'ana katibun bainakum. Mai rubutu yayi rubutu a tsakaninku, mai rubutu mai bashi bil adali. Yani bil haqqi fi kitabatihi. Ko ya kuke, ko ɗanka za ka ba bashi ya rubuta. Ko ɗa ne zai ba mahaifi kuɗi ya rubuta. Ba laifi ka ce ka bar masa, in ka bar masa shi kenan, amma har bashi ne sunnansa a rubuta. Nan. Wal yaktub. Oh, kitabud daini ko? Na ce wal yaktub kawai abun ne ɗauke. Ya rubuta rubutu. Amma ai katibud daini, katibud daini ko kitabud daini. Wal yaktub kitabud daini kenan. Kitab ina tsoho? Shi ma kitabu ko? To masha Allah. Bainakum katibu. Mai rubutu yi rubutu a tsakaninku bil adali. Ne?
Ba mu biyu ba ke da wanda za mu zauna mu huta tsakanin ba kuma akwai wanda zai zauna.
Eh to in baka iya rubutu ba fa. Kaga ga akwai matsala. In an ba da ka'ida kowa zai amfani da ita. Kuna iya rubuta ko biyu. Ai in baka manta ba na tura ka sayo littafi mun rubuta. Ka gani mun yi al'ada. Gani da kai. Yan al'ada muke. Da ka je can baka karɓo receipt ba. Ka kai kuɗin. Ka ce ka kai. Ka ga ba receipt. Mun sha duniya al'ada. To isa kai kana magana mutum na cikin kaɗi faɗi. To ya za a yi? Al'ada muka buga. Ni na gamsu da kai, karɓo min littafi. To sai ka ce rubuta min in karɓo ma littafi bashi zuwa lokaci. Shi kenan ka ɗauko ka kawo min. Kaga in na ga wannan rubutun ba zan taɓa yadda in biya ka ba ni ma da rubutu. Sai je da ka to gashi ka kai masa ya rubuto na biya. Yanzu misalin ba abun mamaki ne ba a yanzu in ɗauki kuɗin in baka sai ka ga ga makwacinsa can waye can bayan ga gebe ko mai isiya ba shi ne ba. Kwara ne? Eh, kwara ne. Sai ka ce da Allah kwara akwai mai littafi a angonku, da Allah ka je wuce ka bashi ga wannan kuɗin. Littafi ne malam ya saya ya karɓa kuma yanzu ya ba da kuɗin gashi. Da Allah za ka wuce ka bashi. Idan ya sha mu gefa. Sai sa su aljihu ta ba abunsa. In kai magana ce na manta. Ta yanzu ina kuɗin ce ni ba san inda na sa su ba. Kaga yaushe rikici zai ƙare. Mafi yawancin rikice-rikicen akan kuɗi a irin haka ne. Da kaga dai tun da yanzu ni algarkawi ina neman bashin a karɓo min bashin ahalari guda biyu da ishibawi guda biyu da Izziya guda ɗaya da risala guda ɗaya. Daga nan a tambayo kuɗin. Sai ka kawo littafi ka ajiye aka bawa ka, to ina nawa ne kuɗin kaza, to shi kenan ka kuwa kai ma sai ka rubuta na karɓi wannan. Na karɓo bashi daga gare shi na bin nan na kai. Kaga wannan shine maganin nisa. Bil haqqi fi kitabatihi. La yazidu fil mali wal ajali. Bai daɗawa a dukiya, bai daɗawa a ajali, wala yanqus bai ragewa. Wala ya aba katibu. Kada mai rubutu ya ƙi min an ya katuba da ya rubuta, ka rubuta taimako kai. Ibada ce, ka taimaki musulmi dukiyarsa za ta watsu. Idza du'iya ilaiha. Kama allamahu Allah, kamar yadda Allah ya sanar da shi rubutawa. Ai, faddalahu Allah ya fifita mutum bawa sa ne bil kitabati da rubutu. Mai rubutu ya fi daraja daga wanda bai iya rubutu ba.
Fala yabkhal biha, kada irowa da wannan baiwa tashi. Wal kafu muta'alliqun bi ya'aba. Falyaktub, wannan takidi ne a rubuta. Yawancin rikita rikitan ba kan rubutu ne. Kuma yanzu nan za ka shiga matsala, kana iya ka je ka biya kuɗin makaranta, ina receipt, na biya kuɗin makaranta, ina receipt, babu kayan. A dinga ɗauki ba daɗi. To a je a duba a asali mana, shi za a duba asali, kai da aka baka guda ɗaya baka duba ba. Sai daga nan baka yi ba, yanzu tafi kotu to. In kai kotu shi ne za a je a duba asali. Ka biya. Dole ka ɓoye wannan receipt ɗin. Yanzu shekarar ka nawa wannan makaranta? Shidda. Ta yanzu misali ka kawo receipt ɗinka na tam na shekara 6 ɗin nan, huɗu huɗu sau shida. O, uku ne ko ba huɗu ba ne ba? To uku shida. A je a haka. 18. Sai a ce maka ina receipt ɗinka 18. Abubakar zai baka miliyan 1. Ya saye su miliyan 1 wannan receipt. Sai ko me za ka bashi, ko mulkin Kaduna za ka bashi, zo ka hau kan kujerar gwamna na rana ɗaya. Minti 10 ka more, wannan ita ce kujerar, to hau kai. Kai minti 10 kai, ai ku ka yi maza maza ka ce a taɓa ki wani ya ɗaure min wani. Ko ka zarta kasa hannu. Sai dai baka yi rubutu ba. Ya za ka rubuta? Baka goge aka yi ba. Yanzu nan wani sai ya nuna maka littafin harajin kakan shi. An rubuta da ajami. Kai sai dai a ce maka kaka. Gashi da ajami kuɗin haraji ko me suke rubutawa ne? Na dai ban duba ba. Ga na babanka da ana biyan haraji da ajami. Yau in aka kawo ma littafin ajami sai ka kalla mai aka rubuta a nan. Ya ake karanta wannan abu? Baka sani ba, kana zaton ci gaba kai, alhali ƙasa kai. Yau ga Kiristoci suna buga Bible da Hausa, Hausan ajami, cikakken Bible. Hausan ajami. Ƙato wa ike maganan kaurinsa ya kai kaurin haka. Kaurin bakin abin nan ɗin za su iya, sun iya karanta daga can har ƙarshe. Mu ko yanzu ba za yi wahala ka karanta. Na san kai muku zamin masallacin nan 1 bisa 10 sa ba wanda ya taɓa karanta cikakken littafi da ajami. Ko da ɗan ƙarami wanda bai fi shafi 200 ba. Malam mun ci ba, to shi na ci gaba a karatu ko ci baya? Hmm? Duk ajami ne. A yanzu na san kai za a samu rubutun ajamin a tare da kai. Wacce yanzu kila za ka samu rubutun harajin babansa da kakan shi ko da menene da ajami. In ka matsa masa zai kara kawo inda suka rubuta. Gwamnati ma shi take rubutawa. Muna kallo aka daina rubutawa, ba a yi ba ce komai ba. Ai kaga ajami ya fi kusa da Arabiya. Wannan ya ga ajami zai ce ka Qur'ani kakkuta ka. Saboda haka nan wannan magana rubutu gaskiya malamai ko ƙarfafa wa yara rubutu. Yawan rubutawa, yawan rubutawa da duk yadda za a yi su iya. Wal yumlil, yumlil imlalan wa imla'an. Za ka ce yi a ce imlalun wa imla'un. Ma'ana shine mutum ya faɗa a rubuta. Mukan ce mu dai na ji suna cewa a Hausa shifta, yi masa shifta. Imla'i larabci ne, amla'u laka faktub. Wa min al-hamaqati katabtu an tasida gazalata fatafukkaha bain al-khalaiqi taliqa. Ba sai ka zakara hun Me kace aure kaza? Ba kace aure kaza? Karshe a tada rubutun ga shi ne imla. Wai me ake cewa imla'i da Hausa? Shifta. Alhaji Bature lokacin da ya shifta. Shifta, shifta. Ka ji wani ta haƙiƙi. To me ma'anan shi? Yake nan fa ɗaya. Hausa ne? Yawwa ne ba kamar ni. Haka na ji ana faɗi, haka muke faɗi. Amma ni ma'anan shi yanzu ban san ma'anan shifta ɗin. Shifta, yi masa shifta. Kaga imla'i. Dictation. Sai kaga wata na gane dai, amma baka san shifta ba. Haka za ka malla'a masa har cika littafin da rubutawa. Yumlil imla wal imla'u bi ma'ana ay yumlil katiba ash-shakhsu. Yani yumli ash-shakhsu kenan al-katiba. Wani mutum zai faɗawa ya faɗawa mai rubutu alladhi alaihi al-haqq, wanda ake bin sa bashi. Don kai da ake bin ka bashi, kai za ka rubuta ana bi na kaza don ka shiga hannu daidai. Ce Abdulsalamu na bi na miliyan 15. Na yi masa alkawali zan biya a sabuwar shekara a watan Safar, 15 ga watan Safar. Bayan ga sunanka ga menene kai ne wane wane, shikenan daga nan shaidu akan haka ga wane, ga Malam Aliyu can, ga Isa ta nan. Shikenan su sa hannu rana kaza ga watan kaza, ya riƙe takardar su kam. Wata sabon shekara na shiga ishiru karɓi kalanda sai ya yi makala ila kallo. Safar ɗaya 15 na yi. Salamu alaikum. Ya ce bari in baka 15 ɗin ta cika cikakkiya. Wannan ya rubuce to kuɗi. Shi ne wannan. Ba dama ka ce ai to da muka yi na ce maka watan Safar ne, na ce maka 15, takardar ban gani sosai ba. Ta inda wani tsoho ya min, wani yaro ya zo ya same ni ce ya saki matarsa, ya je ya ce ya dawo da ita. Wannan tsohon ya ce babanta ya ce a tafau ba zai mai da ita ba. Na ce to ai musulunci ya ce ne mutum ya mai da ita, kuma har yanzu matar ka ce. Ya ce to ya ce shi dai ba ruwan shi da wannan magana. Yanzu zan samu wani lauya a cikin masallacin nan daga lauyoyin mu, na ce da Allah wannan magana a can wurin ku ne kusa da ku, ni na san ya kice rikicin da gare ni. Ka je ka yi magana da ya ka taimaka ka ce su da ce a'a za su zo su same ka. Na ce a'a ka san ai yaron ne muke tare da shi, iyayen wacce yarinyar nan ai ba ma tare da ita, amma kai albarkacin kana lauya lauya ma'aikacin kuma kai lauyan gwamnati ne, ka je ka yi musu magana ka taimake su da Allah, ka je ka warware wannan rigima kada kashe wannan aure. Ishe malam ba su isa ba. Ka isa duk inda mutum yake yanzu mu ce ka zo su zo same ka. Don haka na je sa ce bace maza maza ku zo ku samu malam. Tsohon nan ya zo da abokinsa. Ya je bai kace bai kace ya ce kaji kaji kaji, na zauna na dinga kawo ayoyi na dinga kawo hadisai, mutumin na kuka kawai yake. Yace to an yi sake uku malam akwai aure? Sai na ce babu. Sai ce ga wannan takardar karanta. Sai na yi haka na ga zankon ciki, na cewa abokinsa karanta mu ji kowa da kowa, ni ma idan ya karanta raura na kaza ga watan kaza na sake ki. Yace ga ɗaya karanta. Yace rana kaza ga watan kaza shekara ta kaza na sake ki. Yanzu ya zama saki. Ga kuma ɗaya ta uku, rana kaza ga watan kaza na abin na sake ki saki uku kenan. To malam akwai aure a tsakaninsu yanzu? Ni ma gwiwa ta ta yi sanyi, na ce kai ka rubuta wannan takardar? Ice i.
Shi ne ka zo ka ce min saki ɗaya kai. Saman dai ka tabbata mutumin manzo. To yanzu zai bar magana, ni a fahimta ta ba alƙali nake ba, ba aure a tsakanin ku, sai ta aure wani miji. Na tarkata na ba tsoho, na ce yi haƙuri dattijo, har ka yi ce a ba komai malam, Allah ya saka da alheri, ka shiga ne kai aikin alheri. Suka tafi idon sa jajawo. To kaga rubutu ya yi me? Da da baki ne ba. Ai da an ci gaddama, amma na kwai riƙe takardun kawai kam. Allazi alaihi lahu. Saboda kalam mai haƙƙi shi zai addai. Li'annahu al-mashhudu alaihi, don shi ake shaida a kansa. Fa yuqirra, don ya tabbatar da ana biyan shi, li yu'lama ma alaihi. Wal yattaqillaha rabbahu, shi mai maganan nan wanda zai ci ana bin sa din na yi tsoron ubangijinsa, ainihin fi ibla'i, ya faɗi gaskiya, kada ya gwada gwaninta. Wala yabkhas minhu shay'a, ka rage komai daga gare shi. Fa in kana alladhi alaihi laqu, in wanda ake biyan sa kuɗin na safihan, wani wawa wawa ne haka, aw da'ifan, ko ina da rauni, anil imla'i, ba zai iya magana ba, li sigarin wa kibarin, don ƙuruciya ko don tsufa, aw da'iful aqali, ko ina da raunin hankali ko harshen, aw la yastati'u an yumilla, ko bai iya faɗi, huwa li kharasi, saboda bai bantaka, aw jahalin bil lugha wa nahwi dhalika. To a nan falyumlil waliyuhu, waliyin sa sai ya zo yi magana. Kaga nan yana nuna bayyuwa a musulunci ka zauna baka da na gaba. Dole duk inda ka je akwai wanda baka tsallake maganar shi. In ta ɓaci ta ɓaci, shi ne akhirul matafi zai zo ya yanke hukunci, ballantana ce kuma mace. Dole sai kana da ba ka ce ba abin da haɗa ni kuwa ba wanda ya isa. A'a, in ka ce ba wanda ya isa da lamarin ka, ka gama tabewa. Don ba wanda zai hulɗa da kai. Falyumlil waliyuhu mutawalli amrihi. Ko a fom ba akan ce ga wani wuri waliyul amri sa haro ba, da namban waliyul amri, walidi, ainihin walidi wa wasiyya wa qayyimin, ko mutumin da yake tsayayye akan wannan mutum. Waliyul amri duk ya ɗauke su, wanda shine wanda ke tsayayye. Yasa aka ce an nisa'u ar-rijalu qawwamuna, shine wannan qayyimu. Su ke riƙe da harkan mata, tsayayyu akan lamarin su, suke tsaya masu su tare masu. Wa mutarajjimin, ko mai fassara. Amma in ya dashi wannan mai imla'in bil adali. An gama wastashidu, in an gama rubutawa takarda bata tabbata ba, sai ku nemi shaida, ashidu ala daini shahidaini. Sai an kenan yanzu kaga wancan wanda ya bani littafi, kaga an bani bashi kyanta, shaidu guda biyu sun sa hannu a takardar, ina bin Algarkawi na bashi bashi zuwa lokaci kaza. Lokaci kaza. Mutum biyu maganin gaddaba. Kuma ni ne da na ci bashin zan faɗi. Shahidai ne, hadirai ne, wa qatal aqdi. Suna nan wurin kudurin. Min rijalikum. Lallai ya zama daga mazajenku. Kaga a nan banda mazajensu. Suwa? Ha? Ya maganan a ciki. Kafirai. Kafiri ba mutumin mu ba ne ba, ba yadda za a yi kafiri shaida ka musulmi. Saboda ba ku yadda da shi ba. Wanda muka yadda da shi musulmi, wanda ba musulmi mu yadda da shi ba. Min rijalikum. Ai baligina min almuslimina, gashi nan al-ahram. Banda bai. Akwai daro wa zalika liman lam yujizu shahadata sibyani. Kaga wannan wanda bai halatta shaidan yara ba, wal abidi. Fa in lam yakuna rajulaini, Idan shaidun nan guda biyu ba su kasance mazaje ne ba, to farajulun wa imra'atani. Ban ji ba? Na haru? Kai, wa fil mudawwanati juz'i na huɗu, bugu ba mu san wanne ne ba. Shafin dai 541, ina ga tafi kama da irin taku. Qultu hal tajuzu shahadatul abdi fi shay? Shin shaidan bawa na halatta cikin komai min al ashiya'il al hududi wal jirahati, haddodi da raunuka, aw shay'in min al huquqi, ko wani abu na haƙoƙi na kuɗi, qalla aw kasara? To shi kuwa Sahnunu in ya tambaya, Malik ke son ya ji maganarsa kawai. Qala Ibn al-Qasim rahimahullah, qala Malik rahimahullah, la tajuzu shahadatu al-abdi. Shaidan bawa ba ta halatta fi shay'in, komai ma, min al-ashiya'i kawai. انظر منه الجليل شرح مختصر خليل. Magana ma ashe tana gidan kowa. Inda waye bai da Minahul Jalil? Kowa na da shi. Go kun shiru ba amsa. Eh, ya kamata kana da muktasar a yanzu, aikin ka kullum ka samu kuɗi sayan littafi, sayan littafi. Duk wani ba ɗalibi za a ce ya zama lalle ina da Minahul Jalil. Ba wai ka zauna tashilu kullum tashilu tashilun ma gashi nan jani in ja ka ake photocopy ne. Saboda kana Minahul Jalil juz'i na 9, shafi 173, wa ma ba'daha, da bayan wannan ɓangaren shafin. In ka gama magana har ƙarshe har sai ta zagaya. Minahul Jalili.
Shi ne tasirin bari.
Shi ne tashil aka ce maka ka gama da yadda Abdul Sawa yake ma dariya. Ba akwai ma wani Mawahibul Jalil. Ko mawahibun jalilatu ne, Mawahibul Jalili. Shi ma daban yake. Ka tore manya-manya guda kaza. Kila da za ka samu a wannan bugun zamani irin namu, ƙarshe sai dai ka da irin juzu'i 10, 20 haka. Kuma sannan mutum bai san wa'annan ba ma ba sani kawai ba ka mallake su ba, a ce Allah ya gafarta malam kawai ga. In ka ja bayan ka ana Allah ya gafarta malam, Allah ya gafarta, kai ta tafiya. Sun kuyi sai dai an gudu an same ka, malam malam, ana kira to ai malam ka ce ni lastu bi malam. Lastu bi malam. Can to yanzu dai an gama ku. Fa in lam yakuna ay ash-shahidani rajulaini, to sai a samu farajulun wa imra'atani. Aka samu mutum ɗaya namiji, aka duba, aka fafutuka, babu namiji, amma sai aka samu mata, ƙaranci a ɗebo biyu. Yashhaduna, su yi shaida, mimman taradawna min ash-shuhada, ainihin daga wanda kuke yadda da shi daga shaidu, dole wanda kuke gamsa da shi, dole sai dai musulmai.
Wajen shekarar kamar a can wajen da muke.
Eh.
Dole mu samu mutum zai samu community leader wanda yake ba musulmai ba. Ne ya san wuri ko zai yi wajen ibada da sauransu.
To ai nan.
Zai samu kamar community leader wanda shi dole ba musulmai ba ne, in ya sa maka hannu ya yadda ya amince da shi kenan.
Ai to kaga tun farko zaka zaɓi, zaka nemo, ai lauya zaka nemo, duk shi zai haɗa maka wayan. In ka ɗauko lauya duk shi zai bi haɗe maka, saboda yanzu ƙasar duka kusan haka take. In ka je babu yadda zaka yi yanzu misali ai wannan ɗin kila in ba sa ba a anguwan kuma nan kila irin Kaduna sai ka tada mai anguwa kayi. Yadda ake so a daidaita al'amura wanda ko ba za ka samu mai anguwa a can kayi musulmi ba. Saboda haka nan babu yadda za ka yi. Idza lam yakun illa al-asinnatu markabu fama hilatul muttaru illa rukubuha. Ba yadda za ka sai dai ka yadda haka.
Saboda kanan kawai maza maza sai ka samu maimakon ka shiga da kanka, ɗauki lauya. Shi zai je ya samo shugaban community leader ɗin, ya je ya sa maka hannu, ya shiga ya kai ta inda zai kai ta. Ba shi ne irin nan mu ma a ga mai anguwa, a ga sarki, a ga hakimi, a ga waye, a menene, duk su sa tambari, duk a je a buga ba. Amma wannan ai irin ka shiru za ka yi, sai ka ce Allah ya kai da mu ga haram. Sannan ka ci gaba da koyar da ‘ya'ya taimakon yadda ake koyarwa. Duk wanda yake karantar da addini, wannan ka ɗauke shi abokin aiki. In yana da yadda za a yi a dafa masa abubuwa, a dafa masa ya ci gaba da yana da manufa. Amma wa'azi fala, in an ce ku fito da kuɗin masallaci mu yi iftaru sa'im, fala. Za mu fito da kuɗi, ina masu tafiya da'awa ƙauye, Ramadana ta zo, ina wanda zai je mana tafsiri? Farko ana son ka ba da kanka kyauta, ka je ka yiwo ka dawo, saboda ya fi. Amma ga wannan zai je ba zai bai da abun zuwa, sai ku haɗa ku ba shi. Kuma in yi je tafsirin nan ba irin na garinmu zai yi ba. A zahar ƙarfe 2 za a fara, ko da yamma ƙarfe 4, ko da safe ƙarfe 9 za a tashi 12, daga nan sai gobe ce. A'a, dama ka samu. Kana zuwa ka tattara ‘yan ƙanana ƙananan yaran, ka fara ba su darussa na tarbiyya, ka tattara matan garin, ka ba su tarbiyya. Sannan kowanne yaro kana jan hankalinsa, sai mun haɗu a tafsiri, sai mun haɗu a tafsiri. Wane bai zo tafsiri ba, wane bai zo tafsiri ba, za ka sa tafsirin naka yi auki. Sannan mata ka yi abin da su roƙi mazajen ku su bar ku ku zo tafsiri. Sannan ka je, to da na zo yi muku tafsiri, da ga masallacin ku yayi ƙarami, sai a ɗauko rumfa ƙatuwa a sa saboda mata. Tun suna zuwa kaɗan kaɗan, to shine mazaje su kuma a ja hankalinsu. Ko matan, ya za a ka tura matarka ta je ta zauna ta ji karatu, ta je a yi mata karatu, ta je tafsiri, idan malamin mugu ne ya juyar da matarka fa? Ai ƙarshen ta ko barin gari ba za ta bi shi. Don haka ba hikima ne ba ka ƙi zuwa ka je. Ka bi su da nasihohi, ba hikima ba ne ba ka tura matarka ko ka tura ɗanka idan aka je masa da ƙwaƙwalwa ba. Zauna ka ji me ake faɗi, in ba daidai ne ba sai a ƙasan abin. Ka san ku ka ɗauko tafsiri na ina za a ce ba daidai ba. In dai tafsirin za ka bi da rabbaɗa alaƙa rayuwarmu a kai. Kaga daga nan ko so kake ka karta ƙasa ƙura ta tashi. Daga ke to yanzu kaga ba zan iya tafiya ba sai mun yi wani ɗan gurbi. Ina son a wannan tafsirin, a albarkan wannan Ramadanan, mu yi ka kalli yanayin wada'insu, ka kalli irin sana'o'insu, ka ce to naira kila 500 biyar. Saboda kaga ga maƙotansu nan, za ka iya buga misali. In can haka aka tura ga kaza ɗinsu, in kuma ba na irin wurin mu ake ce to kaga ko ina yanzu, kaga Kaduna, kaga Jos, kaga ina, su suke ɗaukar nauyin yin masallatansu, ba su jiran attajirai. To mu ma me isa ba za mu koya ba? Ka samu ka bi, to matan nan za su ba da, su ba da a gaban mazan, mazan nan za su ba da. Ka tarkata musu ‘yan kuɗin su, ka ce to mu ganuwa, mu yi fensin ɗin filin masallaci, don ai ka nemi aikin da zai yi, kada ka bar musu tarin kuɗi. Dole a karta kura. Ka ga haka, sannan kuma kai ma ka ce to ni ma ga nawa. Da zai yi kyau ka ba da naka, nan garin ya zama garinmu yanzu. Gobe kiyama kila ma da nan zan samu aljanna da iyayena, ga na babana, ga na mamata. Saboda haka nan sai a yi da sarkin can wanda ya sha ruwan yar wajen Hatimul Asam. Duk wanda ke tare da ya ba da. Ni ga nawa, ga na babana, ga na mamana, kaga 1,500. To duk wanda muke tare da shi ya cire kuɗi ya ba da, ba garin mu zan tafi da su ba. Ka yi estimating abin da za a kawo mana yashi a buga bulok. Samari ko ba za ku buga ba, da iho za su ce za mu buga. Maza maza a buga, a ɗan bashi ruwa, a yi menene, ina birkila, in babu ku ɗauko, in ba zai muku dandanan ku ɗora ku tara katanga ko haɗa kuɗi ne a nemi gate. Ai abun nan ko a yi marfi, A je inda za ce masallacin mu ya to wa'azin ka sai ya fi tasiri. To kaga yanzu ma ɗauki kuɗi mu ba mutum kawai mu yi muku abinci ku zauna ku ci iftaro sa'i, kun daɗe ba ku ci ba. Me amfaninsa? Ga iftarul masajidi muke muku. Maimakon iftarul nut'imu masajidina. Mu ciyar da masallatan mu, masallatan mu ma na cikin yunwa. A duba babu da bayin kirki, ke irin bayan nan wanda tsakiyar cibiyarka ne. Kana miƙewa tsaye ga cikinka, kana ɗaura wandonka ana kallo. To kaga bai kamata wannan ba, ya kamata an yi gini a ƙara mana fili a nan, ai menene a nan. Tunda in ka ga alama kamar za su iya haɗa kuɗi a sai fili a in ka gan su irin yanayin su kullum ba za ka yi magana ba sai ka karanta mutane irin su da irin yadda suke so su baka. In suka tashi sallaman ka, su ɗauko kuɗi su baka, su nemo kaji, su nemo tsintsiya, su kawo doya, su kawo rogo, su ce to yanzu duk gaba da a yi masa kuɗi a sayar min da shi. Ina zan kai wannan rigi-rigi? Wannan ya sai doya, wannan ya sai rogo, wannan ya sai garin, wannan ya sai kaza, ka haɗa kuɗi. Ce to yanzu kun ga kuɗi na 50,000 da kaza da kaza. To an sallame da kuma da 20,000, a haɗa su kan 50,000, ka gani 70,000 da ɗoriya, ce to ku ba da naku. Ni ga nawa za a sai marfi. Dama tun da kana haƙe da wannan, kana neman inda ake walda, ka san kuɗin marfin in an je aƙalla kaza. To yanzu me zai sa attajiran garin kai ko mutum ka da riga da kyau mai kyau kawai sai ka mai da abun mai kama da wasa da gaske. Da ayoyi ka zuba, hadisai ka zuba, dandana haɗa ƙarshen ta sai ku sayo gate. So karan kansu za su yi murna da haka. To kaga da haka ake tura tafsiri, bai bi iftaru sa'imi ba. Ya fi iftaru sa'im. In kuma ba haka ba, ka baro marfin an ba da aikin baka, ka dawo masallacin da suka baka abin na ce ku je ga marfi can ba gama biya ba, ku je ku biya. An yi kaza, an yi kaza, ai ma je a biya. Mutum ɗaya ma za mu sa kai ƙarshen ta ma wani ya je sai ya duba me zai ƙara su. To haka, amma ba za mu dinga kullum tafsiri irin aya mu ta je a aqimin ko da safe ne. Yau mu aqim da safe ne. Aka ce Badar ne, a'a tashin kiyama ne, a'a wane ne ne, to tafsirin ka kenan. Ibrahim aqim, tafsiri aqimi. Busasshe ba albarka, kai tafsiri ka gama babu wani kura da kuka karta masallaci. Me ake da wannan tafsiri naka? Min ash-shuhada ay taradawnahu lidinihi wa adalatihi wa ta'addudi li ajali an tadilla. Kawo mata biyu adadi sama da ɗaya li ajali saboda dalilin an tadilla ihdahuma, aya in ta manta ash-shahadata li naqsi aqalihinna, saboda raunin hankalinsu, wa dabtihinna da haddansu, bi sababi galabati atifatihinna, saboda rinjayen tausayinsu. Kaga ko a reno ai su aka ba reno saboda suna da tausayi. Walaysa hadha intiqasan min makanatil mar'a, wannan ba naƙasa ma matsayin mata ne ba a musulunci, don kada wasu wawaye su ce an naƙasa su, halitta ne haka Allah ibo. Mata Allah ya ba su tausayi, namiji Allah ya ba shi gautsi. Sai yasa ba ce kai reno ba. Lokaci da aka je maka dan jinjira ya karike kai haka ka fara haɗa fiska. To a mai da shi gida. To a mai da shi gida. Ce aka bari mana, ai ta fita anguwa. Ce to a nemo wata aka yi mata. Saboda su halittar su kenan ta tausayi, baiwa ce, kai kuma halittar ka ne ta gautsi na rashin tausayi, in ka ga maciji ka kashe. Ko? Abin da za ta ga tana sallalamin ta ga maciji. Kai ko da rugo da gudu ka ɗauko kulki ka kwana masa. Ga ɓarawo ya shiga rumbu yana ɗebe muku abin nan, ka tashi ka fafare shi. Ya san yin shiga hannunka, amma ya ga mata ne zalla gida, ɗauko da me zai dinga tafiya da yanka. Hana ihu ɓarawo ce na farka mutum. Ya ciro wuƙa yana tafiya tsab zai wuce da dami. Ana kallo. Kai kuwa fa, la kai noma ka gama. Kawai sun gumi buhu ɗaya ce zai gudu da shi.
Shi haba baka shirya ba. To halitta daban-daban ce. In an ga ɓarawo ba a ce wacce fito. Kawai ma abun da za ka yi mata ya je ka ce kakkirke ni, kakkirke ni. In ba ka ba ta riƙe ka koyi mutuwan kasko. Ita ba ta bakka ka je ka kore su ba, ƙarshen ta tare riƙe ka su cafke ka. Kaga wani wata musiba ce. To haka. Ita ga halittar da take ba na ƙasa ne ba gare su, halitta ne ta tausayi don jin ƙai aka halicce su da lagwai-lagwai jikin ɗinsu. Bal huwa ilamu lil waqi'i, sanar da yadda abin yake ne min ajali zamani huquqil ibadati ibadi. Ba gani ba ko shaidan kisa kai ba sa yi, ba su cikin masu rantsuwa. Me fa tudhakkira bit tashdidi wa quri'a bit takhfifi ihdahuma al-ukhra, ihdahuma adh-dhakiratu al-ukhra an-nasiyata. Wa jumlatul idhkari, jumlan tunatarwa mahallul illa. Dalili da isa kenan ai litadhakkara in dallat, litudhakkira in dallat wa dakhalat an ala dalali, akan batan ko kuma mantuwan an tadilla, li'annahu sababuhu ay sababu tadhkir. Wa fi qira'a bi kasri in shartiyya wa raf'i tudhakkiru kenan. Istinaba idza ba jumla ce sabuwa. Jawabuhu wala ya abashu hada, jawabuhu kenan. Wala ya abashu hada, shaidu kada su ƙi idza ma du'u. Shi isa kun ga ana aka samu tahammuli da adawa. Tahammulu shahada wa ada'u shahada, kowannen su fardu kifaya ne. Idan ya zama ba mai tahammuli to ya zama fardu ain, ka tsaya ka ga yadda aka kaya. Tunda ko ba daɗe ko ba jima za ƙara za ta taso, to ka tsaya ka ga yadda aka yi. In kuna da yawa ka samu ka zuƙe. To haka wajen bayar da shaida, kowa ya je ainihin ko wanda suka sani da yawa amma sun kasa zuwa su yi shaida, to sai ka je kai ka bugi ƙirji ka je kai shaida. Illa ka yi ƙoƙari ka san kila ka a tambaye ka me ya tahammuli shahada, me ya ada'u shahada, duk ka san su. Ila tahammuli shahada wa ada'iha. Wa ma din za'idatu ko ma du'u muddin da ai ya haramu alaihim zalika su ƙin. Li'anna tahammulu shahada fardu kifaya, kamar da nace muku mutlaqan. Ka tsaya ka ga yadda aka yi. Yi isa ka tsaya ka ga ƙarfe nawa ne aka yi abu, namiji ne yi abin ko mace, gajere ne ko dogo. La'alla an kai sa'a ma yadda takalmin sa wurin ka ɗauka ce da lokacin da ya gama sa wuta a nan ya fita da gudu yadda takalmin sa guda ɗaya ka ɗauko ka je ka ajiye. In ya yi wa irin zamanin nan ka ɗan ɗauki hoto pat. Saboda kanan gashi nan duk da ba a yadda ba sai dai a haɗa shi da maganganu. Kuma kar ka manta rana. Kada ka manta rana. Wal ada'u shi ma ba da shaida kazalika. Fardu kifaya ne. In zadal mutahammiluna, in masu ɗaukan abin suna da yawa. Ala ma yathbutu bihimul haqq wa illa fa fardu aini. Don ba za ka bar harkan musulmi, haƙƙin musulmi ya ɓata idan ba ka tsaya ka ɗauka ba ka biya shi lahira. Wannan kenan. Sai can wala tas'amu, kada ku ƙosa a ainihin an taktubu. Ko da wannan maimaita zai gaji wani ya gaji, to an iya aiki da shi ne. Kada ku gaji, kada ku ga wannan ba sai an yi ba. Kai da ganin an san halayyar ɗan adam. Ay ma shahidtum alaihi min alhaqqi likathrati wuqu'i dhalika. Sagiran kana hadha al-amru aw kabiran, qalilan aw kathiran, ila ajalihi, zuwa ga ajalinsa. Waqatu hululihi, lokacin an ce ajalihi lokacin faɗowan kwanan lokacin. Halun min alha'i fi taktubuhu, ay la tahmilu alajala, kada ku yi sakaci da ajali fil kitabati. Wa innama taquluna thabata kaza mu'ajjalan bi kaza.
Kaza ya tabbata aka sa iyaka kaza ga watan kaza. Zalikum, abunda ake gaya maku, alkatabu aqsadu, shi yafi zama adalci inda Allah. Domin ba za ku dinga ɓatawa da mutane ba, sai dai fa za a ce kai ɗan ƙirƙira ne. Za ka sha kwarmoto, za ka sha surutu, amma ka tsice ya fi a ce ka ci kuɗinsu. Wa aqwamu, kuma shi ya fi daidai lishahadati rubuta wannan. A'adalu ala iqamatiha li'annahu yuzakkiruha wa adana, shi fi kusanto da ainihin ila Allah tartabu, ba za ku yi kokanto ba. Kana kallon rubutun za ka tuna abin da ya auku. Tashukku fi qadari al-haqqi wal adali illa an takuna mu'amala tijara. Wanda ta gama rayuwar birni gaba ɗaya. Yasa ke ce ma ta ma ayan birni, ayan mu'amaloli na cikin gari. Tijara hadira, sai dai in ga kayan fataucin gashi. Bin nasabi wa fi qira'a bir raf'i fatakunu tammatan kenan. Ainihin takodo ɗin bi ma'ana taqa'u tudiruna, kuna canje canjenta, ka ba da kuɗi a baka kaddara ko a baka kuɗin. Bainakum ai taqabbadunaha, wanda za ku karɓa, wala ajala fiha, ba ajali. To wannan ko an yi ba rubuta ba, ba komai. Falaisa alaikum junahun, ba wani laifi gare ku ko zunubi Allah taktubuha a irin wannan ga kayan ban gishiri in ba kamanda. Wal muradu biha al muttajaru fihi, abunda ake fatauci a ciki, ga naharu za a ce. A'a, wancan qara'a ne. Zahaba al fuqaha, malaman shari'a sun tafi ila anna tawthiq al quru, amintar da rance, wa kitabati dayyi, da rubuta bashi, wal ishhadi alaihi, da shaida akai, mandubun, don sun yanke abubuwa da yawa. Walaysa biwajibin mutlaqan. Wal amru bihi fil aya faktubu irshadu ila al awthaqi, nunawa mutane abun da yafi aminci, wal ahwati. Wala yuradu bihi al wujuba. Unzur al Mughni li Ibn Qudama, juz'i 4 shafi 362, wal Ummu lishafi'i 3 shafi 89. Wa ashhidu idza tabayatum, ku sa fa shaida in kun yi ciniki alaihi. Fa innahu adfa'u lil ikhtilafi, shaidan nan tafi kawar da saɓani. Wa hadha wa ma qablahu amru nadabi, umurni ne na mustahabi. Wala yudarra katibun wala shahidu, ba za a cutar da kuma mai rubutu ba, a ɗora masa abin da ya fi ƙarfi, a yi a yaga, a yi a yaga, kada a walar da shaidu. Me? Eh.
Shi kuma wajen ci da yana biya shi mai littafi.
Ai ba a rubuta ba. Shaidar babbar rodo ne. Ƙaryata ta ba zai wahala ba. Sai dai irin a al'ada a gida ɗin nan, gida ne an saba ga yadda suke cikin gidaje, ga yadda mutane za su yi shaida, amma hatta shin an rubuta ya fi tabbas. Haddar rubutu, to me amfanin zuwa makarantar ku? Ba za ku iya rubuta bashi ba. Ai ku tafi gida ku zauna, kai ku zo ku yi mana noma fi alheri. Ka ji shekara 6 kamar yadda ka waɗe har da ɗoriya. Sannan ko muna neman mai rubuta mana bashi babu da larabci. Ai ya kamata su tsaya ka duk doyar da aka aiko ma da waken da ka ji da me take shinkafar da aka dinga aiko maka da garin da ka sha ka biya shi. Ngo bai da amfani kenan. Da aka ce yin na kullum mai ai da ni da kai duk ɗaya ne. To haka mai amfanin ka? Duk yanzu suna can wurin sharar gona, kai kana zaman ka cikin masallaci.
Saboda haka nan kaga dole ka tsaya ka iya karatun nan da kyau, ka iya rubutun nan da kyau, ka san wa'annan ƙa'idoji idda anguwa jama'a za su san tabbas ka je makaranta. Sahibal haqqi, ainihin mai haƙƙi, kada a cutar da mai rubutu, kada a cutar da wa man alaihi bi tahrifi ko bi tahrifi aw a canza ta, a juya abu, aw imtina'in ko kin min shahadati aw kitabati, kada ku yi haka. Aw la yadurruhuma, kada a cutar da su sahibul haqqi, la yadurruhuma sahibul haqqi bi taklifihima, ya ɗora musu ma la yaliqu fil kitabati wa shahadati. Wa in taf'alu, in ku har kuka yi haka, ma nuhitum din anhu, fa innahu fusuqun, fita hanya ne gare ku, sabo ne kuka yi, khurujun an ta'ati la haqqa, la an ta'atin ko la haqqu, ba dole ba, ma'ana bikum fita ne daga da'a a gare ku. Wattaqullah ay min amrihi wa nahyihi wa yu'allimukum Allah, Allah zai daɗa muku hasikanci ainihin masalih umurikum hala muqaddara aw musta'nifu, wallahu bi kulli shay'in alim. Ainihin da mu. Na'am.
Mai tambaya na cewa, assalamu alaikum.
Shi da ko?
Malam, ina da tambaya guda biyu.
To.
Shin ya halatta idan mace tana sallah tana bin jam'i a masallaci, yaron tana kuka, za ta iya ɗaukar shi ta shayar da shi? Tambaya ta biyu kuma, ya halatta idan yaron ta ya yi kashi ko fitsari a famfas ta goya ta goge mishi ta yi sallah, ta goya shi ta sallah da shi?
To, alhamdulillah, tambaya tana da fiska, sai dai ta saɓa wa karatu. Sai dai amma abin da za mu ba da uzuri daga mata take. To kuma ba su samu daman yin tambayan a wancan lokacin ba. Ko kuma ba kuwa ce ta tattaro tambayoyinta ta faɗo. Da ma dai da mun fi son da ɗibe-ɗibensa mu ji tambayoyi akan kasuwanci. Tambayoyi akan ƙudure-ƙudure, ƙudurin jinga, ƙudurin ji'uli, ƙudurin kaza. Amma ga amsa. Cewar mace ɗanta ke kuka, ya halatta ta goya shi ko ta shayar da shi? Eh, ya halatta ta goya shi. In ta ɗauro ma a shayar da shi ɗin, sai a shayar da shi, sai dai akwai nau'in yin tsirara-tsirara. Kaga mama zai fito, ka kuwa inda aka hana a bayyana ne. Sai dai in ta cusa shi cikin hijabi. Saboda annabi ya yi sallah da Umama, ‘yar wajen Abul As ko, wanda a masallaci ne ma shi ne liman. Ina rungume da ita, in zai yi ruku'u zai yi tare da ita, in ya ɗaga sujada a daga ruku'u yana tare da ita, in za shi sujada yana son ya sujada sosai sai ya ajiye ta. Sai yi sujada tana kallon shi, ainihin bai je bai yi sujada sa guda ba mai kyau, in ya tashi tashi sai ya ɗaga da ita. Kaga nan an koyar da abubuwan da suka halatta, ya fi ta bashi ko ta bar yarinyar tana tsandara kuka kamar za ta mutu. Saboda ka ta ɗauke ta, za ta ɗaukar ta ta goya, za ta ɗauka ta jijjiga ta, ai kaga ɗan lokaci ne, ba zai ɗauki dogon lokaci ba. Kukan tana goye daban yake da kukan kila ba uwarta ba ne ba. Da aka ji in ba uwarta ne ba kamar ta tsage. Tambaya ta biyu kuma maganan pampers. Idan ana sallah, idan mutum ya wanke kashi, ai sallah shi ta ɓaci don ya taɓa kashi. Amma abin da ake magana da yana cikin famfas ɗinsa ya saki fitsari ya ƙare a jikinsa da karikitin auduga da tsummo kara da mai da ke cikin famfas ɗin, jinin ruwan fitsarin ya ƙare a jikinsa ba wanda ya ɗigo, sallah na nan. Ai kaga shi ne can in ka ce wanda najasa ta faɗo masa go batalar salatu. Amma tana goye da shi ba famfas kawai sai callo mata fitsari ko ta callo mata fitsari, kaga sallah ta ɓaci. Dole ta fita ta wanke ta ainihin abun nan sa ko alwala ta zo ta yi sallar ɗin.
Lokacin da sabana amma inda yana cikin famfas ɗinsa, yana cikin ga wando ina ciki, yayi fitsari a ciki, kaga shine waje ala alaihi satiru. Akwai satiru qawi galis bi musallasa. Kaga wannan fitsari ba inda zai kullo ya ƙare a jikin wannan abun da ke cikin famfas ɗin. Wannan in ta yi sallah don fitsari ya zubo babu komai, sallar sanana. Amma da zai fito waje daga jikinsa ko ibiyo ƙafa ko ibiyo wane ne ya taɓa jikinta, to in ma dai ya fito waje ya tsallako famfas ɗin nan, to sallah ta ɓaci. Wa man waqa alaihi najasatun ko wa huwa fi salati. To saboda haka nan wannan salatuha batalat, sai ta sako wata. Wannan shine abin da za ta yi a wannan tambaya na biyu. Amma kamar yadda ta ce a ce ta cire shi ta wanke sannan kuma duk tana cikin sallah, a wannan bai halatta ba. Allahu akbar.
Sai tambaya ta gaba.
To.
Kuma ce, assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce, kamar yadda gwamnati take ware dazuzzuka tana ba wa makiyaya su zauna, kuma sai ya kasance suna noma da sana'o'i. Shin malam, idan mutum ya mutu a irin waɗannan filayen zai iya gadon sa a matsayin gwamnati ne ya ɗiba ya ɗibi fili?
Eh, man mallaka masa ai. Sai dai ai filayen da ake nomawa kila yar binni ce ko ɗan binni ne mai tambayan gona kan ai ba kaɗan ba ne. Fulani nan can ɗaya can biyu suke, dajin nan ba fa maganan ba fuloti ba ne ba. Duniya ce mai faɗi, gonan mutum ma ka same ta kilomita 50. To daji ko ai sai kilomitoci ɗaruruwa wanda aka ɗiba. Saboda kana ko ina mutum zai iya nemawa, zai iya nomawa. A ƙa'ida ta musulunci irin wannan daji, duk wanda aka in haka kawai ma ka je ka sari daji ya zama naka. Ana sanin ka gyara daji da kawar da itatuwa ka noma, to wannan wuri ya zama mallakar ka a dan irin tun da zaman ka kenan. In kuwa sahara ce ka haƙa rijiya a wuri ya zama naka. Amma gonakan da dajin da ke dab da gari bai halatta mutum ya noma ya zama nashi sai sarki ya bashi. Tunda sarki na ƙarƙashin wannan wuri an datsa shi an ba su, wanda ya kasa rayawa za a karɓe. Idan mutum ya tafi shekara da shekaru ran nan ya dawo ya tadda wani a wurinsa ba dama ya karɓe. Wancan ya baza in ko yana zaune bai je ko ina ba, wuri na nan nashi ne. Kuma tun da ya raya ana ce maka gida ma da za ka zauna gida a ƙa'ida ana dangana shi gare ka ka shekara 10 a gidan. Kowa ya san wannan gida gida ne na wane, gida ne na wane, to ai shi kenan ya zama naka. A shari'a sai dai an je lahira. Saboda kana shekara 10 kenan kana zaune a ciki sai dai an je lahira. Sannan sai in ma takarda aka ba da to gaba ɗayan ku aka bawa. Kuma ai suna nan suna kallo, akwai inda za a ba da in ɗan ƙaramin badawa ne kaga kun yi gini su ce ba a ce ku yi gini ba, ku zauna aka ce. Ba a sayar muku da wurin ba. Ba kuma an mallaka muku, zauna ne iya zaman ku. To amma in har aka ce gwamnatin tarayya ta yanke ya zama mallakan ku. Tunda wurin bai nomuwa, in za ka iya noma shi nome shi gaba ɗaya, wanda ma ba zai yiwu ba. To ma ga kada da za ka nome gaba ɗaya wurin ya rayu, to al'umma ai za su rayu da rayu wurin. Ka amfani nan ba zai cinye ba sai dai ka je ka sayar da shi, saboda ka ya zama naka. ‘Ya'ya da suka taso ba san ko ina ba nan suka sani, za su ci gaba da nomawa. Amma fa dajin da yawa. In ka je zai ka je ka yaushe za a nome wannan? Ina da yawa yayin ka je laddugan nan ka ga inda aka yi ba. Ka ga inda aka ɗiba dajin na da yawa, duniya ce guda dajin. Ko wancan uba nan, ko wancan na wuri kaza, ko wancan na wuri kaza. Saboda su ma mutane ne, kamar yadda za a ware wa mutane fulotoci su je su tare a wurin, su dinga, to ai su tare da shanunsu. Shanu kuma na ɗaya daga cikin sana'o'i guda huɗu masu riƙon duniya. Don haka ba yadda za a yi a zauna a ƙasa, akwai masu dabbobi ba yanka musu wuri su ma an mallaka musu ba. Kamar yadda ake mallaka mutane nan. Ai bai da bambanci.
Da ma za su samu su dinga saye suna mallaka su ma, to in sun ga dama suna iya sayan daji su mallaka, to wannan shi nasu ne dindindin a lokacin ba ma mai shigan musu wurin don sun saye shi. Allahul muwaffiq. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.